Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan uwa ne kuma sirikin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato mijin na Fadima, kuma mahaifin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato Hassan da Husaini. Mahaifin Sayyidina Aliyu, wato Abu Talib, yayin mahaifin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne. Haifi Sayyidina Aliyu a shekara ta 23 kafin hijira. Sayyidina Aliyu shine khalifa na huɗu a cikin jerin khalifofi, sannan yana cikin jerin sahabbai da aka yi wa bishara da gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura Sayyidina Aliyu akan gadonsa a lokacin hijira zuwa Madina, kuma ya damƙa mana Qurayshawa a hannunsa. Sayyidina Aliyu ya yi jihadi tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam don ɗaukaka addinin musulunci, ya kuma halarci duk yaƙe-yaƙen da ake yi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face yaƙin Tabuka. Sayyidina Aliyu ya kwanta dama bayan farmaki da Ibn Muljam ya kai masa. Allah ya sada mu da shi a gidan aljanna, amin suma amin. Ni ce taku har kullum Sadiqa Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da ni a koda yaushe.